Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Afirka TV 3, wacce take kawo muku shiri na musamman, shirin Mimbari a duk ranar Juma'a, wanda shiri ne da yake fashin baki da kuma sharhi akan ɗaya daga cikin hudubobin da malamanmu suka gabatar a cikin wannan Juma'a mai albarka. Wanda yau ma insha Allahu muna tare da Ustaz Abubakar Musa Khalid, wanda zai kasance bako a tare da mu a cikin wannan shirin. Ustaz Abubakar, barka da zuwa.
Barka, assalamu alaikum.
To, kamar yadda yake a ɗabi'a ta wannan shiri, mukan fara sauraron hutuba a farko, kana kuma sai mu dawo daga baya mu ji abin da huɗubar ta kunsa, sannan kuma a yi mana sharhi da kuma fashin baki a kanta. Da haka yau ma insha Allahu za mu fara sauraron huɗubar, sannan mu dawo mu ji abin da huɗubar ta kunsa. Mi kallo lafiya.
Mai suna Mimbari da kun san shi a duk gari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.
‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala, mu ji tsoron Allah a asirce da kuma a bayyane. Yin wasiya da tsoron Allah ita ce mafi girman wasiya a wannan rayuwa.
Kaga sai a caɓa ne ban ma san huɗubar da za a ji ba.
Babu abin da yake yawan shigar da mutane aljanna ranar alkiyama irin tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan mu sani bayan Allah cewa Allah maɗaukakin sarki ya ɗora mana nauye-nauye, kuma zai mana hisabi, zai mana bincike akan wannan. Jin cewa za a yi maka bincike, za a yi maka hisabi, wannan shine mabuɗin tsira a wannan rayuwa, shine mabuɗin kawo alheri a wannan rayuwa. Hatta waɗanda suke ba a kan tsarin addini ba, su ma sun san cewa tsarin bibiya da bincike da tsare waɗanda duk aka ɗora masa nauyi don a tabbatar ya sauke nauyin ko bai sauke ba, wannan shine mabuɗin samun zaman lafiya da ci gaban al'umma da tsirarta daga ta ruguza kanta da kanta. To musulunci shine ya fi isa komai, domin an nuna mana cewa dalilin ma rayuwarmu domin a bincike mu ne akan ayyukanmu. Allah jalla wa'ala ya ce, shin kun yi tsammanin mun halicce ku ne da wasa, ba kuma za a dawo da ku zuwa gare mu ba? Kuma Allah ya ce, shin mutum yana tsammanin za a ƙyale shi sasakai, wato ba a umarce shi ba, a hane shi ba, kuma ba za a bincike shi akan umarni da hanin da aka yi masa ba? To domin haka ne Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana makiyaya, makiyaya waɗanda ba sa rabuwa da mu, suna rubuta dukkan abin da muke aikatawa. Kuma Allah ya sanya littafi wanda yake dukkan abin da muka aikata ake rubuta shi a ciki. Allah ya ce, waladaina kitabun yantiqu bil haqq. Muna da a wajenmu akwai littafi da yake magana da gaskiya. To wannan littafin shine littafin ayyuka, wanda kowane ɗan adam an rataya masa shi a ƙirjinsa. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu yawmal qiyamah wa nukhriju lahu alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kowane mutum mun rataya masa littafinsa a wuyansa, sannan ranar alkiyama za mu fitar masa da littafi wanda yake zai same shi an buɗe shi, a ce da shi karanta littafinka, yau ka isa kai makanka hisabi. To wannan littafin shine wanda duk wanda ya saba ma Allah, ranar da zai gan shi ido zai raina fata. Allah ya ce za ka ga masu yi ma Allah laifi sun ga wannan littafin, suna in aka nuna musu littafin, wataral mujrimina mushfiqina fi, suna tsoron abin da ke cikin littafin, suna cewa me ke da wannan littafi, baya barin wani kankani ko wani abu babba face ya kiyaye shi. Kai ba ma littafi ba, ƙasan nan da muke kai tana naɗan dukkan abin da muke yi, tana naɗan dukkan abin da muke yi, an zira mana ido a gani. Ƙasar ita kanta tana kiyayewa, ba ma sanin tana kiyayewa sai ranar alkiyama. Sannan Allah maɗaukakin sarki zai sanya ta ta magana, ta yi mana shaida akan abin da muka ambata, akan abin da muka yi a kanta. Yawma idin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. A wannan rana Ƙasa za ta bayar da labarinta domin Ubangijinta ya mata wahayi kan ta faɗa. To wannan yana wajabta a kanmu mu rinƙa yi ma kanmu bincike, mu san cewa Allah zai titsiye mu, zai tambaye mu. Kuma yin wannan bincike da bibiyan aikinmu da sanin irin nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana da ƙoƙarin kiyaye wannan nauyi shine zaman lafiyarmu, shine arzikinmu, shine amincinmu. Kuma rashin yin haka shine halakarmu, shine watsewarmu. Kuma abin da yake sanya muke ƙin yin ɗaukan wannan nauyi da kula da haƙƙin da Allah ya ɗora mana da tunanin hisabi shine mantawa da Allah, da mantawa da ranar lahira, da mantawa da mutuwa, musamman rashin izina da irin abin da yake faruwa a wannan zamani namu na saurin mutuwa. Za ka zauna an kwanta da mutum da ransa da lafiyarsa, sai ka ji gari ya waye ana kiran a zo a yi jana'izarsa. Mutuwa ta bagtatan tana yawan zuwa, amma duk ba ma izina da wannan. Kuma idan mutuwan nan ta zo fa, shikenan rayuwar ta riga ta ƙare. Duk abin da ake yi, duk shagalin da duk sharholiyar ta riga ta ƙare. Ba za a sake tambayar, ba za a sake ba mutum wata dama ba. Ya juyo ya ce zai yi istighfari sau ɗaya, wannan ba zai yiwu ba. Tasbihin nan ba zai samu ya yi shi ba. Amanar nan da aka ɗora masa, yana tunanin bai yi ba, ya ce a dawo da shi domin ya raba wannan amanar, ya sauke wannan nauyin, ba zai yiwu ba. To shagaltuwa da duniya shine yake sanya mu muke mantawa da abin da yake gabanmu. Ita duniyan nan da abin da ke cikinta na jin daɗinta da ƙawaice-ƙawaicenta da abubuwan da suke da shagulgulanta da abubuwan da aka yi mata ado da shi na wato dukiya da 'ya'ya da mata da ababen hawa da gidaje waɗanda suke kyawawa, su ne waɗanda suke shagaltar da mu ga barin tuna wannan mas'uliya, wannan nauyi da yake kanmu. To har tukuna sai al'amarin Allah ya zo, sannan za mu san cewa za a yi mana tambaya. Za a tambaye mu akan dukkan abin da muka aikata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafafun mutum ba za su gushe ba a gaban Allah har sai an tambaye shi kan abubuwa guda uku, guda huɗu: akan rayuwarsa, a me ya karar da ita; da samartakarsa, a me ya tsofantar da ita; da iliminsa, me ya aikata da shi; da dukiyarsa, ina ya samo, a ina ya batar da ita. Sai an tambayi mutum waɗannan abubuwan guda huɗu. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wataran ya fita saboda tsananin zafi da rashin abinci, ya haɗu da Abubakar da Umar, ya tambaye su me ya fito da ku? Suka ce zafi ya Rasulallah da kuma rashin abinci. Suka shiga lambun wani mutum daga cikin mutanen Ansar, ya kawo musu madara suka sha, ya kawo musu ruwa mai sanyi suka sha, suka zauna a cikin inuwar. Bayan sun sha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, la tus'alunna yawma idin anin na'im. Za a tambaye ku a wannan rana akan ni'imar da kuka samu. Dukkan ni'ima Allah zai mana tambaya a kanta. Saboda haka mu yi tanadin jawabin da za mu yi ma Allah. To ita kuma mas'uliya, nauyin kowa da irin nasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tattara su a cikin hadisin Abdullahi bin Umar, ya ce ku tattaro hankalinku ku ji, kowannenku makiyayi ne, kuma kowa za a yi masa tambaya akan kiwon da aka haɗa shi da shi. Shugaba da yake shugabanci akan mutane makiyayi ne, kuma za a tambaye shi akan garkensa. Mutum namiji makiyayi ne akan mutanen da suke gidansa, kuma za a tambaye shi akan su. Mace makiyayiya ce akan gidan mijinta da 'ya'yansa, kuma za a tambaye ta akan abin da aka bata kiwo. Bawa da yake bawa mai hidima, baran mutum da yake kula da dukiyarsa, shi ma makiyayi ne akan dukiyan ubangidansa, kuma za a tambaye shi akan abin da aka bashi kiwo. Ku tattara hankalinku ku ji, kowannen ku makiyayi ne, kuma kowa za a tambaye shi akan kiwonsa. Saboda haka mu san irin nauyin da yake kanmu. Wannan al'umma tamu, ƙofofin fitintunu sun buɗe, kuma idan har muna son kanmu da tsira, To lallai mu dawo, kowa ya ɗauki nauyin da Allah ya ɗora masa ya sauke. Mu mai da hankali akan nauyin da Allah ya ɗora mana, domin ƙofofin fitina da suka buɗe, Allah ne kaɗai ya san abin da zai kawo, abin da wannan al'umma gobe zai zo ya same ta. Amma idan muka tashi muka yi aiki haikan a bisa mas'uliyar da Allah ya ɗora mana, to za mu tsirar da kanmu, za mu tsirar da al'ummarmu, za mu samu tsira wajen Allah. Jagororin siyasa da suke shugabanci akan mutane, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka ba shi wani mukami na musulmi, bai yi musu nasiha ba, bai kyautata al'amuransu ba, to ba zai shiga aljanna tare da su ba. Musulmi 'yan aljanna ne. To duk wanda ya yi shugabancinsu, ya watsar da al'amarinsu, ya tozarta su, ya ha'ince su, to ba zai shiga aljanna tare da su ba. Wannan hadisin ingantacce ne. Ma'aqil ibn Yasar yana kan gadon mutuwarsa ya gaya ma wani daga cikin sarakuna, ya ce da ba dan na san cewar ba zan tashi ba, da ba dan na san cewar wannan ita ce ranar haɗuwa da Allah ba, lokacin haɗuwa da Allah, da ba zan gaya maka hadisin ba. Saboda haka jagororin siyasa, ƙoƙarin da ake yi na tara abun duniya, ƙoƙarin da ake yi na jin daɗin duniya, wannan ba shine abin da zai tsirar da ku ba. Muna ganin wannan ƙasar, al'amuran da ake ciki sai daɗa ƙara kawo abin da zai buɗe, abin da zai kai ya zuwa ga tarwatsewar ƙasar ake yi. To waɗanda suke jagororin siyasa su ne suka fi kowa haƙƙin su tsaya su san cewar an tsaya, an bi doka, an bi tsari, an kiyaye wajibin da aka ɗora musu amana domin sa. Amanar da aka ɗora musu, kowa da irin tasa, kowa da irin nauyin da aka ɗora masa. Amma yayin da ya zamanto ba abin da yake gabansu sai son zuciya, sai abin da za su samu, sai yi ma wato jagororinsu binsu akan son ransu, to hakika wannan ba zai kai su zuwa ga komai ba, kuma ba zai kai al'umma zuwa ga komai ba. Sha'anin zaman lafiya ya gagara ba don komai ba sai don saboda waɗanda suke jagorancin ba mulkin shine a gabansu ba, ba nauyin mulkin da hana kansu bacci domin tsare lafiya da dukiyoyin al'umma ba shine a gabansu ba. Abin da yake gabansu, abin da zai tabbatar da su a makaminsu. To wannan abin ba shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu nauyin yi ba, ba shine mas'uliyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu ba. Allah ba zai tambaye su ba akan abin da suka nema ba su samu ba na mulki, amma Allah zai tambaye su akan mukamin da suka samu da nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu. Musamman sun ɗauki littafin Allah, sun yi rantsuwa akan cewar za su tsayar da gaskiya, za su tsayar da doka. In banda haka, wace ƙasa ce za ka ga saboda son rai, saboda son rai a ce jagororin al'umma wanda su suka fi kowa sanin matsayin tsare doka da aiwatar da ita, sun zara hammata suna dukan juna a tsakankaninsu saboda son zuciya da rashin bin doka da kuma yi ma bin son ran waɗanda ake ganin za a samu duniya a cikin biye ma son ransu? Abin kunya ne irin wannan abin da yake faruwa a cikin wannan ƙasa tamu. Abin kunya ne ga wato wanda yake jagorancin ƙasar nan, shi shugaban ƙasa, akan cewa a zamaninsa ake irin waɗannan al'amura. Ko ba komai ne ya kawo wannan ba, saboda kowa ya zamanto ba abin da yake gabansa sai abin da zai tabbatar ma da shi shugaban ƙasa abin da yake so, ko daidai ne ko ba daidai ba ne. Masu ba da shawara, 'yan majalisa, sun zamanto ba su da kataɓus. Shari'a, masu gudanar da shari'a, alƙalai, sun zamanto su ma abin da ke gabansu bin son ran shugabanci. To Allah Maɗaukakin Sarki yana nan, kamar yadda Allah ya ce, "Inna rabbaka labil mirsad." Kuma irin wannan hali shine yake ruguza al'ummomi. Don haka mu kuma a matsayinmu na mabiya, kowa yana da haƙƙi. Malamai wajibi ne mu fito mu faɗa, mu koyar da abin da yake shine daidai, mu faɗa abin da yake shine gaskiya, abin da yake ita ce gaskiya, kuma mu faɗa abin da shine zai kawo gyara.
Mabiya kuma lallai mu tsaya mu riƙe addininmu, mu riƙe abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana zami, kowa a gwargwadonsa. Masu gida su tsaya akan 'ya'yansu. Muna cikin babban haɗari, musamman arewacin Najeriya. Idan ƙasar nan ta tarwatse, me zai sa? Idan ƙasar nan da za a raba ƙasar nan, me zai kasance ga arewacin Najeriya? Yanda muke da samari su suka fi komai yawa, amma su ne ba ilimi, ba tarbiyya, ga ƙwaya ta ruguza mu, ga rashin aikin yi, ga rashin imani a cikin zukata, ga ƙwace da fyaɗe da sauran miyagun ayyuka, sai mu zamanto kamar dawa. Haka za mu zamanto ba shari'a, ba doka, ba shugabanci. Iyayenmu mata da suke cikin gida, lalle mu tsaya mu kula da amanar da Allah ya ɗora mana, alamar tarbiyyar yara tun suna 'yan ƙanana. Da yawa waɗanda suke shiga cikin halin watsewa, ba wani abu ne yake sanya su suke shiga cikin wannan hali ba illa rashin kulawa da ba su samu ba tun daga wajen iyayensu mata a cikin gidaje. Mata suna ƙoƙari suna kai 'ya'yansu makarantu, su ne da kansu suke fafutukar su biya kuɗin makaranta, har sai ka rinka mamaki ina iyaye maza ɗin. To a ci gaba da kula da yara, domin kula da su tun suna ƙanana shine zai tsare su daga fitintunun wannan zamani. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa ma kowa irin nauyin da yake kansa, mu tashi mu kiyaye wannan, mu haɗa kanmu, mu yi ma juna wasicci da gaskiya, mu yi ma juna wasicci da haƙuri, sannan mu dumfari addu'a kan Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu daga fitintunu waɗanda suka danno kai. Amma abubuwan da suke fuskanta da abubuwan da ake fuskanta a wannan ƙasa ba sa ba da kyakkyawar bishara alkhairi, amma la haula wala quwwata illa billah, wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين.
Mai suna Mimbari da kun san shi a duk gari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da dawowa masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar yadda muka ambata a baya cewa za mu je mu saurari huɗuba, kuma cikin ikon Allah da yaddarsa ga shi mun ji abin da wannan huɗuba ta ƙunsa, wanda babban malaminmu Dr. Bashir Aliyu Umar ya gabatar da ita a cikin masallacin Alfurqan da ke cikin garin Kano a ƙasar Najeriya. Wanda Ustaz Abubakar Musa, ka ji huɗubar da malam ya gabatar, wanda ya mata take da abin nan mabuɗin samun zaman lafiya, wanda lalle al'umma a yanzu ba abin da suka fi buƙata, musamman mu a nan arewacin Najeriya da ma musulmi baki ɗaya, irin abin da ya shafi abin da zai kawo musu zaman lafiya, duba da irin tashe-tashen hankula da kuma abubuwa da aka kaucewa aka shiga cikin wani yanayi. Ba ma Najeriya ban ce da dukkanin shauran ƙasashen musulmi ga baki ɗaya, ba abin da yanzu yake damun su illa fargaba ta samun zaman lafiya da kuma yadda aka kaucewa tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, aka kuma koma wani hali na daban. Wanda wannan huɗuba malam ya tattauna batutuwa masu matuƙar muhimmanci kuma wanda a yanzu muke cikinsu, wanda huɗuba ce tabbata ta ƙara nuna muhimmancin tattauna irin waɗannan batutuwa a kuma irin wannan lokaci kuma a wannan gaba. Sai malam, abin da zan fara tambaya shine cewa ita taken huɗuban nan malam ya kawo da cewa mabuɗin samun zaman lafiya. Sai in ci to malam, wata irin matashiya za a yi mana akan shi kansa maudu'in mabuɗin samun zaman lafiya a musulunci?
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu la tammani lakmalani ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan maudu'i za mu iya cewa maudu'i ne munasib. Maudu'i na wannan khutba mu iya cewa maudu'i ne wanda ya zo yunasib alwaqt alladhi nahnu fi. Yana da munasaba da lokacin da muke cikinsa. Wanda kuma wannan abu ne mai muhimmanci a duk wata huɗuba ta Juma'a ko ta Idi ko karatu ko darasi ko muhadara ko ma me mutum zai yi. Kamar yadda marubucin littafi in zai rubuta ma, yana rubuta littafi ya sanya sunan da zai attracting mai sauraro. Saboda maudu'in kawai yana sa ɗan adam ya ce, "Eh, to wannan yayi daidai da abin da zan saurara." Kamar yadda kuma in ka shiga cikin huɗubar zaka ga me bata sha bamban da sunan maudu'in ba, wanda kuma wannan abu ne mai muhimmanci.
Gaskiya ne.
Wani lokacin zaka ga ga sunan maudu'i da aka sa wa muhadara ko huɗuba ko bayani ko littafi, amma kuma ma fi dakhil yakhtalif tamaman an al-mawdu, ismil mawdu. Abin da yake ciki ya bambanta gaba ɗaya. To, based on sauraron huɗubar da muka yi, kaga cewa me akwai alaƙa sosai tsakanin sunan da kuma abin da aka tattauna a cikin huɗuba.
Sosai ma kuwa. Masha Allah.
Kuma lokacin da ake ciki sanannen abu ne ga duk wani mutum wanda yake a Najeriyance, sawa'un a kudu ko a arewa, a gabas ko yamma, musamman wanda yake yankin arewa, ya san wannan maudu'in ya yi daidai da lokacin da mutane suna ciki suke ciki.
Gaskiya ne.
Wanda kuma wannan dama yana daga cikin manufofi ma na huɗubar Juma'ar da shari'a ta zo da ita, shine tattaunawa ga al'umma bisa ga abin da suke ciki domin samun mafita ga al'amuran rayuwarsu da addininsu.
kansa, na'am.
Da haka ta fuskar maudu'i, ko shakka babu, za mu iya cewa miya fil miya. Mun samu abin da muke so cif da cif. A maudu'i yayi yadda ya kamata sosai ma kuwa.
Daman abin da nake so malam ya ƙara bayani, menene mabuɗin samun zaman lafiya a musulunci?
Na'am. Mabuɗin samun zaman lafiya a musulunci abubuwa ne daban-daban, ba guda ɗaya ba. Kuma idan muka shiga cikin huɗubar, malam ya yi bayanin su. Ya dunƙule su saboda yanayi na huɗuba bai yiwuwa ka ce ka faɗi duk abin da yake ranka saboda wani lokaci ne muhaddad. Da haka ya yi bayanin su. Abu na farko shine abin da yake da alaƙa da zuciyar ɗan adam, abin da zuciyar ɗan adam take ɗauka na tsoron Allah, taƙawa kenan. Kuma malam ya yi faɗakarwa akan wannan a farkon huɗubar, muhimmancin tsoron Allah. Kamar yadda kuma tsoron Allah shine wasiyar da Allah ya yi wa al'umma da ita. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Wanda lafazin wasiya, in aka ce wasiya, wani abu ne wanda ake faɗan shi wanda za a yi saving nashi a memory, duk lokaci a dinga tunawa. Shi yasa uba sai ya yi wa 'ya'ya wasiya, ɗa ya yi wa iyaye wasiya, kowa. Mutane suna yin wasiya domin wani special message ne shi wasiya, ba ordinary message ba ne da mutum zai iya mantawa. To sai ya zanto wasiya ce wannan kai tsaye daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma saboda muhimmancin ita tsoron Allah ɗin da alakarta da al'amuran yau da gobe na mutane, wanda kuma daga cikinsa akwai abin da yake da alaƙa da zaman lafiya, za mu ga yana daga cikin abin da Allah yake kawo shi a cikin Alkur'ani bi sigatil amr, da siga ta ba da umarni a yi shi. Sannan kuma za mu ga kowa ma an yi mai wannan umarnin. Akwai ayar da ta yi bayani kawai kowa, kowa a cikin mutane, ba a bambancewa musulmi ko ba musulmi ba.
Kafiri ko makamantansu.
Yawwa, kamar faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Kaga ya ayyuhan nas, dukkan mutane.
Kowa da kowa ya shiga ciki.
Saboda in mutum ma ba musulmi ba ne, in dai har ya karɓi message ɗin, ya fara jin tsoron Allah, to ba za a samu tashin
To, kuma sai ya ɗan kawo waɗansu hanyoyi na cewa akwai waɗansu hanyoyi da su ma ake bi domin samun zaman lafiya. To su ma zan so malam ya ɗan ƙara mana fashin baƙi akan waɗanne hanyoyi ne waɗannan.
Daga ciki akwai al-akhlaq al-hasana.
Na'am.
Ya yi bayani akan kyautata ɗabi'u. Su kuma kyautata ɗabi'u suna kawo zaman lafiya. Kamar yadda kuma muka sani, zaman lafiya nau'i biyu ne. Akwai zaman lafiya wanda yake da alaƙa da al-afrad, mutane ɗaiɗaiku, akwai kuma wanda yake jama'i ne, na jama'a gaba ɗaya.
Na'am.
To shi kyawun ɗabi'u yana taimakawa gurin samun waɗannan abubuwan gaba ɗaya.
Na'am.
Sawa'un ta fuskar ɗaiɗaiku da kuma jama'a da yawa. A lokacin da mutum ya kyautata ɗabi'unsa a zuciyarsa, ya zanto babu mugunta, babu gilli, ba hassada, ba ƙiyayya. Wannan yana contributing gurin samun zaman lafiya.
Na'am.
Domin idan ya zanto yana da waɗannan munanan ɗabi'un, To a hankali a hankali zai ƙoƙarin cutar da wani, kamar yadda daga cikin matsalar insecurity ɗin da ake fama da shi akwai kidnapping, akwai sauran munanan abubuwa, fashi da makami. Wanda ɗabi'unsa suka kyautatu ba zai iya yin wannan ba, ko da ya samu kansa a cikin mafi munin hali na talauci, to ba zai yi ba saboda waɗannan kyawawan ɗabi'u. Da haka ya kawo kyawawan ɗabi'u a cikin abubuwa. Sannan kuma ya kawo abin da ake cewa shu'ur bil mas'uliyya, mutum ya dinga jin cewa akwai responsibilities a kansa. Responsibilities ɗin nan na farko su ne wanda Allah ya ɗora wa bayi, shine su yi aiki na gari, su ji tsoronsa, su gyara alaƙar tsakaninsu da shi, sannan kuma su yi aiki na gari. Shi kuma wannan ashu'ur bil mas'uliyyin yana hana mutum ya yi abin da ya ga dama. Duk lokacin da kake jin cewa akwai nauyi a kaina kaza da kaza da kaza, akwai nauyin sallah, akwai na azumi, akwai na hajji, akwai na zakka, akwai na rashin zalunci, akwai na duk wannan haƙoƙin Allah ne a kaina, to za su takure ka, ka hana ka kasa zuwa ka yi wani mummunan abu. Sai zanto lokacin ka gaba ɗaya kana lissafa shi ne. Da haka wannan gaba ta ash-shu'ur bil mas'uliyya a gaba ce wadda take da alaka da shi ma zamun zaman lafiya. Akwai kuma abin da shi ma yake da alaka da ash-shu'ur bil mas'uliyya wanda malam ya taɓo shi, shine bayan mutum yana jin cewa akwai nauyi a kansa, sannan kuma ya ji cewa za a yi masa hukunci da wannan mas'uliyat ɗin da aka ɗora masa based on aikinsa. Nauyin da aka ɗora maka ba wai kawai an ƙyale ka ba ne, to shikenan wannan nauye-nauyen an ɗora maka, ka yi kaza, ka kula da zamantakewa ka da al'umma, kar ka zalunci wani, kar ka cuci wani, shikenan ka tafi. Allah madaukakin sarki yana cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Kaga kenan ba kawai an baka ba ne, eh to shikenan je ka je ka.
To saki ba kaidi.
Yawwa, ba saki ba kaidi ba. Da haka akwai lokacin da kuma ana jiran ka zaka zo, za a baje ta a fefe, sai kuma a bayyana cewa to ya kai da waɗannan mas'uliyat ɗin da aka ɗora maka, ka yi su yadda ake so ko kuma a ka je ka yi yadda ka ga dama. Don haka duk lokacin da mutum kuma ya fara tunanin cewa akwai wani lokaci da zai zo a titsiye shi, a bincika abubuwan da aka ɗora masa ya yi su ko ba yi su ba, to ba shi da lokacin da zai zo ya tada tarzoma a cikin al'umma. To zai kasance gaba ɗaya lokacinsa a lissafe yake. To da haka wannan ma yana daga cikin abin da yake da alaka da abubuwan da suke kawo zaman lafiya. Sannan kuma akwai gaba ta gaba wadda malam ya taɓo ta, abin da yake da alaka da abubuwan da suke sababi na samun zaman lafiya, shine rashin wannan ɗin duniya, rashin duniyanci, wato rashin relying da duniya gaba ɗaya. Kada ɗan adam ya zanto gaba ɗaya shi lissafinsa duniya ne, wanda shi kuma wannan lissafin na duniyanci kusan za mu iya cewa ma shine gaba ɗaya ma abin da yake halakar da ɗan adam da wuri-wuri. Duk lokacin da ɗan adam ya zanto lissafinsa min alifihi ila ya'ihi duniya ne, from A to Z shi duk lissafinsa, zalika mablaghuhum min al-ilm. Duk hirar da zaka yi da shi a duniya, ta ya kuɗi zai shigo ne, ta ya za a hau motoci ne, Ta ya shi duk duniya lissafinsa kenan.
Duniya kawai. Wato shi ne waɗansu suke cewa ba duniya.
Ba duniya ne. To wannan akwai possibility zai iya afka ya ta'addanci. So duk lokacin da wannan lissafin nashi ya ƙi ci, zai yi zalunci, zai yi mugunta, zai yi sihiri. In abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, zai iya ɗaukan bindiga, zai iya tara jama'a, ya za a kama wani, ya za a karɓi ransom a gurin wane.
Har waɗansu ma za ga kawai target suke sawa kansu, ai zuwa 2000 kaza sai na yi mallaki kaza ko sai ne kaza.
Yawwa, to kaga target kala kala ne.
To
In target ne bisa ka ƙara wa kanka ƙwazo a hanya halal, wannan la iskala fi. Amma ya zanto kawai irin ko ta mutu ko ta yi rai zuwa 2020 kaza, duk bala'in da za a yi sai na yi kuɗi.
Kawai shi sai kuɗi, sai ya ji daɗi.
To mutum ya zama mabi ɗan duniya cikakke, to wannan musifa ce. Kuma akwai faɗakarwa dangane da yadda ita duniyar take mayaudariya ce, saboda in ka zo kai relying da ita, in the end kai zaka zo ka ji kunya, saboda ita za ta zo ne ta kunyatar da kai, ba za ta baka komai ba daga ƙarshe sai ɗan ƙaramin rami da za a zo a saka. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna dunya hulwatun khadira fa inna Allah mustakhlifakum fiha fayanzura kaifa ta'malun. Yace fattaqud dunya wattaqun nisa. Dan haka a duniya wani ɗan ƙaramin abu ne, kuma Allah madaukakin sarki ma ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur.
illa
Rudi ne da ita, sai kaga kamar da faɗi, shekarun da yawa, to amma kuma da an fara pap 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 sai ka je ka kwaf kuma ka mutu. Kuma har malam ya faɗakar da mu akan wani abu mai muhimmanci, shine duk wani jin daɗi da za ka yi, da duk wani duniyanci da za ka yi, da duk holewa da za ka yi, duk ɓoye kafin a ce ka mutu ne.
Shikenan.
Kana mutuwa in qata al'amr, kuma ya yanke. Idan ka ci abin da ya fi komai daɗi a duniya, a lokacin ba za ka ci gaba da jin daɗin abin ba.
Haka in ka zauna a gurin da ya fi kowanne kyau a duniya, ba za ka ci gaba da jin daɗin wannan Yawwa, saboda haka dole sai mutane sun sa wa zuciyarsu ruwan sanyi.
An gama da kai.
Ba hana mutum neman duniya ba, amma lissafin ɗan adam ya zanto gaba ɗaya duniya ce. Da kuma duk wanda ya san halin da muke ciki a yau, yana daga cikin abin da ya ja mana rashin zaman lafiya, yadda kowa ya zama mahaukaci akan duniya.
Kawai Duniya kawai ake nema.
Kowa ya haukaci, kowa ya ce sai ya yi kuɗi a Yawwa, to wannan yana daga cikin gaba mai muhimmanci wadda malam ya bayyana mana akan abin da yake kawo a samu zaman lafiya.
Kowa duniya kuma ba zai yi ba. Hanyoyi. To, malam, a dai cikin huɗubar, malam ya ƙara tattauna akan wani shi ma batu mai matuƙar muhimmanci, wanda ya tattauna akan yadda ya kamata a ce mutum yana yi wa kansa bincike ko kuma yana yi wa kansa hisabi domin ya samu nutsuwa da kuma kwanciyar hankali da kuma samun zaman lafiya a rayuwarsa. Wanda sai in ce, malam, ya kamata musulmi ya dinga yi wa kansa irin wannan bincike domin samun zaman lafiya a rayuwarsa ta duniya da lahira?
Wannan gabar ta muhasabatun nafs tana da alaƙa ne da farkon huɗubar, saboda a huɗubar mun samu abin da ake cewa bara'atul istihlal. Bara'atul istihlal shine farawa da abin da ya kamata, tunda a farkon huɗubar an buɗe ta ne da bayani akan aji tsoron Allah. To mustahil kuma wanda baya tsoron Allah ya tsaya ya muhasabatun nafs, ya tsaya ma yana bincika shi mutumin kirki ne, me yana Nan ba zai taɓa yiwuwa ba, baya cikin lissafinsa.
Ba zai ba ma ruwansa da wannan.
Saboda haka wannan yana da alaƙa da abin da ya gabata. A lokacin da mutum yake tsoron Allah, to ana da buƙatar kuma ya zanto yana da muhasaba, yana tsayawa ya lissafa wa kansa, ya karkaɗe, ya ɗauko diary, ya gani cewa to me da me na achieving a wannan shekarar na ayyukan alkhairi? Wai jiya gaba ɗaya rayuwata daga safiya zuwa dare ya na yi ta? Sannan kuma yau ya nake so ta yi? Na yi kaza, na yi kaza, ba daidai ba ne. Na yi kaza, na yi kaza, daidai ne. To a lissafi na na ɗan adam, wanne ne ya maki na zai kasance? Ka yi wa kanka wannan lissafin akan kanka. Ni a matsayina na ɗan adam, a iya jiya da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza na yi, to wanne ne mai kyau, wanne ne mara kyau? Sai ka ware mai kyau a nan, mara kyau a nan gurin. To yanzu idan na zo zan fitar da maki nawa na samu, to sai ka yi wa kanka wannan adalci. To shi kuma wannan yana encouraging mutum ne, sai ya zanto yana ƙara ɗaukan saiti, domin abubuwan da ka gano ka yi kuskuren su jiya, to za ka yi ƙoƙari ka kauce musu yau. Matuƙar an samu abun nan na farko na taqwa, Allah maɗaukakin sarki, shine hasibu anfusakum qabla an tuhasabu.
tsoron
Yi wa kanku hisabi kafin a zo a yi muku hisabin da shi kuma wannan la mahala sai an yi shi, dole sai an yi shi. Ba abu ne wanda yake ikhtiyari, zaɓi ba ne, ko a ga dama a yi ko kar a yi. Allah ya rubuta cewa za a yi wa bayi hisabi.
Sai dai mutum ya ƙoƙari ya ga ya kyautata wa kansa domin samun zaman lafiya.
Yawa, wannan.
Kuma kafin ka je ka haɗu ga Allah, baka san ya za ta kasance ba. Kama koya an mutum yana ƙoƙari yana kwatantawa, to zai dinga ba shi damar ƙara dagewa.
Sosai.
Dan ba wai zai ba shi damar ba ne to ya kwanta, sai dai ya ƙara dagewa. Shi sa kamar yadda malam kai magana cewa farkon al'amarin damar shine a samu taqwa. To kaga wannan taqwa ita ta ƙara jan gora gare shi wajen samun zaman lafiya. Sannan dai malam ya ƙara wata gaba ita ma mai matuƙar muhimmanci a cikin wannan huɗuba, wanda ya magana akan cewa yana daga cikin abin da waɗansu mutane suke samu na rashin kulawa da kuma haɗawa cikin halaka da kuma rashin samun zaman lafiya, shine ma mutum gabaki ɗaya ya manta da rashin lafiya da ma mutuwa gabaki ɗaya. Wato ya dinga manta ma da cewa akwai waɗansu ibtila'i da za su iya samunsa, ko kuma akwai waɗansu musibu da za su iya samunsa, ya kamata ya tunkare tun kafin su zo gare shi. Na'am, shine malam sai a ƙara ɗan.
Wannan yana da alaƙa da abin da ya kasance ana so kowane mumini ya kasance a kansa, shine ya zanto a cikin shiri na abubuwan da za su iya faruwa da shi waɗanda suke ba su daɗi ba, masu daɗi ba. Ba don kuma ba, don ya san yadda zai kauce wa waɗannan abubuwa. A ya zanto mutum yana cikin shiri lokacin da kake da lafiya, ya zanto kuma kana shirye duk lokacin da rashin lafiya ta zo, to kana shirye. Kar ya zanto ka zauna kawai kana ganin cewa wannan lafiyar da nake da ita yau ita za ta yi ta tafiya. Allah yana jarabtar bayi yau da gobe, shine wa nablukum bisharri wal khairi fitna.
Fitina.
Ana jarabtar ku da abubuwa na alkhairi da kuma waɗanda suke akasin haka. Idan alkhairi ya zo, alhamdulillah. Idan kuma abin da yake saɓanin haka ya zo, to sai mutum ya yi godiya da Allah kuma ya nemi tsari daga wannan abu. Sannan kuma mutum ya zanto cikin shiri na abubuwan da suke faruwa da shi na yau da gobe waɗanda sa iya zuwa.
Kuma ina ganin daga cikin abin da yake da ya sa malam ya kawo wannan gabar shine kusan yanayin maudu'in hutubar yana bayani ne akan halin da ƙasar take ciki na rashin zaman lafiya, wanda kamar yana so ya rabtin wannan gabar ne da cewa asali ita a ƙasar ba a mata shirin wasu challenges da za su zo su same ta ba.
Zaman lafiya, eh. Gaskiya.
Kawai an zauna ne haka. idan challenges
Kawai tunda ana zaune lafiya, kawai haka lafiya za ta dawwama.
Yawwa, ba a lissafa Ba a lissafa ba, wanda kuma ba haka musulunci ya ce ba.
Kuma ba haka bane ba, eh.
Allah madaukakin sarki ya nuna mu'minai ya za su tsara rayuwarsu: wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa
wa min ribatil khayl
turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Da haka ana da buƙatar shiri, shiri na kota kwana, ko da yaushe ya zanto ana zaune cikin shiri. Idan kaza ya faru, to ga solution ɗinsa, kuma ya zanto an sanya Allah a gaba, domin shi ne yake sanyawa a samu nasara. Ko da ana da shiri cikakke, to in ba a nemi taimakonsa ba, to ba a samun nasara. Sai dai in ta babun jarabawa, Allah zai jarabce ku, kuma kuna samun nasara, kuna jin cewa eh, ku kuke yi wa kanku. Wannan shine abin da yake
To, kuma dai ɗazu mun ɗan tattauna a kusan shi ma irin wannan, wanda cewa mutum kai ya zama gabaki ɗaya hammunsa na rayuwa shine duniya, wanda kuma malam shi ma dai a cikin huɗu ba sai ya ƙara fito da wata gaba ita ma mai matuƙar mahimmanci, wadda ya kamata a ce 'yan uwa sun ƙara fuskantar abin da malam yake nufi na cewa duk mutumin da ya shagala ma ga duniya, rayuwarsa gabaki ɗaya komai duniya yake kallo, to daga ƙarshe ma yana mantawa da Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Eh, wannan dama abu ne wanda yake yana tare da abin, ya lizimci abin. Shay'un ne talazumi, yana lizimtarsa. Ba yadda za a yi mutum ya manne wa duniyanci kuma a ce kuma at the same time ya manne wa alakarsa da Allah. Ba su taɓa haɗuwa. Ba su taɓa haɗuwa. Dole sai dai mutum ya zaɓi ɗaya. Ko dai ya zanto yana da alaka da Allah, sannan kuma yana neman duniyarsa a yadda Allah ya halatta masa ita. Kuma kasancewar a ce mutum kai ya zama ɗan duniya ba wai shi yake nuna cewa wai ya saki neman duniya gaba ɗaya ba. A'a. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kuma musulunci ma ya kwadaitar akan samun dukiya. Kuma wannan abu ne wanda tun lokacin sahabbai abu ne wanda suke nuna muhimmancin mutum ya zanto yana da dukiya domin muhimmancinta. To da haka mutum ya nemi duniya wani abu ne daban, sannan kuma ya zama ɗan duniya wani abu ne daban. Idan mutum ya zama ɗan duniya, gaba ɗaya lissafinsa na duniya ne, to shine zai zanto ba shi da alaƙa da Allah, saboda sifar da ita duniya take da ita, ita ce al-gurur. Tana da wannan gurur ɗin.
Ruɗani.
Yawa, ruɗani. Kuma shi gurur daga cikin abubuwan da yake yi akwai yaudara. Yaudara shine ka zaci ga yadda abu yake Bayan kuma ba haka abin yake ba.
kuma ba haka bane ba. Ko zai dawwama.
Yauwa, kamar misalin kawalwalniya ne, wanda a cikin Suratul Nur, in ban manta ba, Allah madaukakin sarki ya bada misali a kanta. Kaga mutum daga nesa yana ganin kyalli, ya zaci ruwa ne. Daga ƙarshe kuma in ya je sai ya ga cewa me, ba ruwan bane, Kawalwalniya ce da take titi.
Ba ruwan bane ba.
To haka ita duniya take. Duk lokacin da ka fara manne mata ita ɗin kawai zalla ce, to za ta mantar da kai kuma wanda ya ƙirƙire ta. Sai daga ƙarshe kuma sai ka ga me, gaba ɗaya ashe ita ruɗani ce kuma hayaniya ce ita, ba yadda ɗan adam ya tunani zai same ta ba, ba haka take ba. Kuma duk waɗanda suka manne mata sai da ta ba su kunya. Ita matsalar take, duk waɗanda ya zanto gaba ɗaya rayuwarsu ita suka bautawa, to daga ƙarshe sai da ta ba su kunya.
Shine dai gurur ɗin da ya
Shine gurur ɗin. Ta riga ta yaudare su, ta afka su. To kuma a lokacin kuma da mutum yake shiga, to baya iya samun kansa a ya fito, sai kuma an riga an halaka, sai kaɗan daga waɗanda Allah madaukakin sarki Yawwa, yaudara kenan.
Yaudara kenan.
Ta yi wannan ha'incin.
Gaskiya ne. To kuma sai malam ya ƙara kawo shi ma wani al'amari mai matuƙar mahimmanci a cikin huɗubar, na cewa yana da kyau a ce mutum ya dinga ya ƙoƙari ya tanadi abin da zai je samu Allah subhanahu wa ta'ala salin alin. Wato ya yi ƙoƙari kafin lahirarsa, ya yi ƙoƙari ya yi wani aiki ko wani abu makamancin haka wanda zai je ya sami alƙiyamarsa yanda ya kamata, kuma yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya alƙawari zai bawa mutanen kirki.
Eh, wannan gaba za mu iya cewa kamar kawai a aya ce daga cikin ayoyin Alkur'ani malam yake yi mana sharhi dangane da ita a wannan gabar. Faɗin Allah madaukakin sarki: ya ayyuhal ladina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Dan adam ya ga me ya gabatar domin gobe tashin alkiyama. Idan ka tafi, da me ka tafi?
Kamar yadda kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da a tanadi guzuri ɗin. Tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa. Ku yi guzuri, mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah. Wanda kuma duk lokacin da ɗan adam zai je ya tarar da wani guri, to ɗan adam yana da buƙatar i'mar, yana da buƙatar ya raya wannan gurin. To lokacin da zaka raya guri kuma kana da buƙatar me zaka je ka raya shi da a wannan gurin. Misali wani kango ne, kana da buƙatar ka je a ƙarasa ginin, a yi filasta, a yi gini, a yi fenti, a yi komai. To haka lahirar ɗan adam take, shi ne zai tafi da abin. Shi yasa ma nassoshi suke nuna cewa ɗan adam yakan samu abubuwa a can based on abubuwan da yake yi a nan. Kamar yadda hadisai suke nuna cewa idan ya yi ambaci Allah, sai a dasa masa bishiya a gidan aljanna. Subhanallah, alhamdulillah, duk waɗannan girasul janna dashe ne. Kaga kenan kamar yana beautifying gidansa ne na can, wanda kuma in bai yi ba me to kaga kamar Yawwa.
abin da zai je tarar.
To da haka dan adam yana da buƙatar guzuri, kamar yadda kuma in zai yi tafiya ma yake da buƙatar guzuri, kai ya zanto cikin wani yanayi. Kuma guzurin sanannen abu ne. Musulunci ba abu ne wanda yake ba da abubuwa in secret ba, a ɓoye, saboda musulunci yana son kowa ya tsira ne. Shi yasa yake bayyana abubuwan fili, ga yadda guzurin yake, shine ka ji tsoron Allah, ka yi aiki na gari, ka nisanci munanan ayyuka. Don haka wannan gaba ce mai matuƙar muhimmanci wadda take tunawa ɗan adam abin da zai tarar gobe ɗin, da haka ya yi aiki don wannan gobe. Wanda kuma tana da alaƙa ita ma da maudu'in hutubar na samun zaman lafiya, shine duk lokacin da mutum ya zanto mashgul da lissafin me zai tanada wa gabansa, to ba zai zanto yana ɗebo wa al'umma fitintunu wanda za su dinga tada hankali da kuma wargatsa zaman lafiyan da al'umma suke ciki ba.
To, malam ya kawo waɗansu gaɓoɓi wanda su ma masu muhimmanci akan yana da kyau a ce kowa in yana son a zauna lafiya kuma ya samu Allah Subhanahu wata'ala salin alin, shine kowa ya ƙoƙari ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Domin kowannen mu akwai hadisi da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan cewa kowa za a tambaye shi akan nauyin da Allah ya ɗora masa. Cikin minti 1, malam, me za ka karkare mana wannan hadisi?
A hadisin faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkaninku masu kiwo ne kuma kowanne za a tambaye shi akan abin da aka ba shi kiwo. Za mu iya cewa hadisin ya haɗo kowa da kowa a duniya, ba wanda ya fita. Amma mafi girman waɗanda suke shiga su ne waɗanda suke jagoranta al'umma a shugabanci na mulki a matakin ƙasa ko matakin jiha ko local government ko ward da sauransu. Waɗannan su ne waɗanda suka shiga ciki, amma kuma kowa ya shiga, kamar yadda a misalai suke bayyana, har ɗan adam a gidansa, mutum a gidansa, shi ma ga iyalinsa mai kiwo ne. To sai zanto kamar hadisin yana nuna mana cewa duk lokacin da ka samu wani position na mulki a ƙasa ko a gari ko a jiha ko a ina ne, to ba a baka haka kawai ba, ka yi ka gama ne zaka je za a tambaye ka. Saboda haka idan mutane suka samu matsala ta insecurity, kar ka zaci cewa kawai iya report ɗin da aka gama baka a duniya daga shi ne an gama report. In ma wani query ne an baka, an gama. In ma wasu 'yan adawa ne suka caccake ka, an gama. A'a, babban matsalar tana gaba. Can ne zaka amsa tambayoyi, domin kiwo ne aka baka. Sannan kuma shi shugabanci kiwo ne wanda yake ikhtiyari ba ijbari ba, wanda ya fi haɗari. Shi yasa ya fi haɗari. Ba wai abu ne wanda ake zuwa a kama ka ta ƙarfi da yaji lalle lalle A mutane ne suke zuwa su ganin cewa sai sun yi, musamman a wannan zamani.
sai an ɗora ka ba sai kai. Yanayin tsarin mu da wani.
Yau su kashe kuɗi, su yi balahira, a yi kamfen, a yi tashin hankali, duk cewa sai ya je ya kai kashi wannan bala'in ne. To wannan ne yasa wannan gaɓar ta zama haɗari. Don haka kama an yanke wa ɗan adam uzuri ne, sai ya je gaban Allah yana, "Ya Allah, shugabanci tun farko kai ka kafe, sai ka samu."
Kuma ka samu aka baka.
Yauwa, wanda kuma yana da alaƙa ma da matsalolin da muke samu a cikin hadisin, a cikin wannan lokacin na matsalolin security din. Tunda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa in kai ne ka roki shugabanci kamar ne sai ka samu, to ba za a taimake ka ba.
Sai a baka da iyawa.
Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa sahabinsa Abdurrahman radiyallahu anhu, faɗa masa cewa to shi shugabanci shine in kai ka tambaya to za a baka, wakilta ilai, amma in dai ba kai ne ka tambaya ba, u'inta alai, sai kuma a taimake ka, Allah sai ya taimake ka. To shi yasa sai ka ga matsaloli insecurity sai su birkice mana, mun rasa ganewa.
ta
Yana daga alaƙa da yadda jagororin namu ma suke zuwa su zamto Tirren gini, tirren Sai suka
Wato tirren gini. zane. To a malam, ga shi kuma an kwararo bayanai Wanda na san wannan, musamman wannan gabar, akwai abubuwa masu muhimmanci da ya kamata a ce an tattauna, to kuma gashi lokaci yayi, sai dai mu sa amala mu ce sai wani lokacin idan Allah ya nuna mana. Masu kallon mu da sauraron mu, a madadin shi bakon namu Ustaz Abubakar Musa Bello da ya kasance da mu a cikin wannan shiri na Mimbari, muna masa godiya da kuma fatan Allah ya kai malam gida lafiya. A madadin masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Africa TV 3, a cikin wannan shiri na Mimbari da yake zuwa muku a duk ranar Juma'a, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari. Na kwance ka farka, ka daina barci, ka matso ka ji. Kai mai tafiya, tsaya ka kalla da ido ka ji. A yau ga TV siri da namu shirin Mimbari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.